Aƙidan Musulunci aƙida ce guda ɗaya ta kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Duk musulmi bai zama musulmi sai tare da wannan kalmar. Duk wanda zai shiga musulunci bai shiga musulunci sai tare da kalmar tauhidi. Sannan idan ka dawo wajen maganar son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk mai da'awan musulunci yana tare da manzon Allah, ma'ana yana son manzon Allah. Illa son ya bambanta daga kowane ɓangare. Idan muka ɗauki masu aƙidu da ƙungiyoyi masu da'awar musulunci, za ka ga suna son manzon Allah kuma suna tare da hadisan manzon Allah aksari, sai dai wasunsu sun fice daga hadisan manzon Allah, suna da'awan su in ba Ƙur'ani ba babu wani littafi da za su yi aiki da shi. To wannan kenan. Sannan idan muka dawo baki ɗaya, wanda zai ce ma wani musulmi kafiri, to idan kalmar da zai kirawo shi da sunan kafiri ba ta kai kafircin ba, to ƙarshe wanda ya furta wannan kalmar ya jingina ma wannan musulmi da kalmar kafirci, to ƙarshe za ta dawo a kansa ne, kamar yadda hadisai sun tabbatar da wannan. Ya kamata mu tsaya mu riƙa lura wane aiki ne ke kai mutum ga kafirci, wane aiki ne wanda bai kai da mutum ga kafirci. Kamar kalmar hadisin da ya ce dukkan bid'a ɓata ce, dukkan ɓata makomarta wuta. To kaga a nan akwai bambancewar, akwai bid'an da ke kai mutum ga ɓata, akwai bid'an da ba ta kai ga mutum ga ɓata. Ko da aiki na haram ne ya tafi zuwa ga ɓata. Amma mu lura da wace irin ɓata, ɓatar da ke kai mutum ga kafirci ta kai sa wuta babu gafartawa a kansa, koko ɓatar da ainihin ba ta kai sa ga kafirci ba, yana cikin mashiyar Ubangiji, idan ya so ya gafarta masa ya gafarta mashi. To amma saboda yanzu son zuciya na mutane masu wasu aƙidu ko ƙungiyoyi duka, yanzu kaga kamar yadda ake da'awan jifan wata ƙungiya da cewar ba ta son manzon Allah. Ka san wannan kalmar ba gaskiya ba ne ba, domin suna karanta hadisan manzon Allah, suna son a tsaftace bin manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam. Kamar waɗanda su kuma suke ruruta wuta, suke ruruta cewa suna son manzon Allah. Haka ne. To amma kuma sai mu tsaya mu riƙa lura da cewa cikin wannan son manzon Allah ba a wuce gona da iri ba, duk da wasu malamai sukan ce wai ai babu wuce gona da iri. To ai duk abin da za ka yi na